Farko a komai bismillah, ya rabbana subhanallah, ni'ima kamin hamdan lillah, ya zal jalali ya Allah, ya dhun ni'am jalla wa ala, tallafa min ya Allah zan
Na wannan hukuma ta Hizba ta Kano mai albarka, Dr. Mujahideen Aminuddin Abubakar, Director General na wannan hukuma tamu ta Hizba, Abba Sa'idu Sufi, sauran manyan ACG da muke tare da su a nan, OCs, chiefs, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci, da kuma dakarunmu na Hizba da muke tare da su. Ai mun afuwa, akwai dakarunmu na Hizba da suke tare da mu a wannan waje. Ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا مهجورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منصورا. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا. صدق الله العظيم.
Allahu akbar, a takbir da Allah. Muna godiya ACG Liman Malam Fuad da karatun Qur'ani mai girma da kai mana. Sai abu na gaba, wato jawabi na maraba da za mu saurara daga bakin mataimakin babban kwamandan Hizba, a Dr. Mujahideen Aminuddin Abubakar.
بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Ba miƙa godiya ga Allah buwa ga misali, tsira da aminci su tabbata ga fiyan halitta, farin jakada, annabi masoyin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da 'yan ɗakinsa da sabansa gaba ɗayan mu. Allah ya baiwa min rahmarsa da ɗaukinsa da luɗufinsa, ya sa a yi taron nan lafiya a gama lafiya. Mai girma babban kwamanda na Hizba, a Sheikh Muhammad Al-Amin Ibrahim Daurawa, wanda wannan taro da kuke gani duk fasaharsa ce da kaifin tunaninsa da la'akarinsa da alaƙoƙinsa. Wannan taro ya afku ne asali lokacin da suka yi magana da Alhaji Aliko Dangote na yadda za a taimaki waɗanda ba su da ƙarfi, ya za a ciyar da mutane, a ba su abinci, a shayar da su, a taimaka musu a watan azumi. Wanda daga wannan abin ne abu ya buɗaɗa, ya faɗaɗa, ya kai Najeriya gaba ɗaya, wanda duk wani state da ko gani na Kano ta hannunsa aka kai musu tallafi, ta hannunsa aka kai musu abinci. An kai Kaduna, an kai Jigawa, an kai Maiduguri, kai har kudu, har Lagos, duk wannan 36 state ɗin nan ba inda ba a kai ba saboda wannan tagomashi da aka samu. Shugaban Dangote Foundation gashi nan muna tare da shi a nan, wanda shi muka ta zagaye a Kano, abinciccikan nan da shi muka rarraba, wanda sai da mai girma gwamna da kansa ya zo, Alhaji Aliko Dangote da kansa ya zo da tim ɗinsa daga Abuja, aka kaddamar da raba abincin nan a Kano, wanda ana aka yi flag off. To wannan da aka zo ake rabawa, sai muka yi wata hikima, sai muka ɗauko masu buƙata ta musamman da su aka fara. A nan ne foundation ɗin nan ta ji daɗi, ta ga lallai wannan abin ba za a bar shi haka ba. Suka sake magana da babban kwamanda janar na Hizba na jihar Kano, suka ce masu bukatu na musamman Aliko Dangote Foundation tana so ta taimaka musu. Gashi nan rana ba ta yi ƙarya ba, gashi Allah ya kawo mu lokacin sun samar da kekuna wajen guda 50, wanda da izinin Ubangiji yau za a raba.
Su babban darakta janar na Hisba, ACGs, manyan daraktoci da suke nan, darakta wa DAX, ina mana maraba da zuwa wannan fili mai albarka, ina mana maraba da zuwa wannan taro mai albarka. Fatanmu Allah ya sa a yi lafiya, a gama lafiya, kowa ya je gida lafiya. Sannan wannan irin wannan taro ba ka gani ba ne kawai ka yaba, kai ma ka yi tunani yadda za ka taimaki al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waje za kuma ba khairan.
Rahmatullahi wa barakatu. Babban kwamanda da sauran jagorori na wannan hukuma ta Hisba da manyan baki da kuma beneficiaries na wannan kekuna, muna muku barka da zuwa. A tradition na foundation, usually ba mu yin magana, sai dai wasu daga cikin shugabanni ko kuma abubuwan da aka yassare mi magana. So abin da kawai zan faɗa cewa mun zo nan waje ne a bisa gayyatar babban kwamanda domin mu shaida wannan raba kekuna da za a yi. Wallahi ba mu da shakka a zukatanmu cewa duk abin da muka kawo a ƙarƙashin hukumar Hisba za a gabatar da shi yanda ake so. To amma dai ya yi insisting cewa yana so mu zo don mu shaida kuma mu gabatar cewa mun gani. Wannan kamar yadda kuke gani, wannan kekuna, shi shugabanmu Alhaji Aliko Dangote, lokacin da aka zo gabatar da tallafi na shinkafa a gidan gwamnati, ya ga cewa hukumar Hisba ta zakulo waɗanda suka fi buƙatar wannan tallafin na abinci, sai suka fara da masu buƙata ta musamman. To wannan abin ya sa sai ya ji tausayi kuma ya zama encouraged cewa to bari ya gani ya ƙara tallafa musu. Wasunsu haka suka yi kamar rarrafe suka shigo wannan wajen, wasunsu sun zo da kekuna, wasu sai an tura su. So wannan abin ya sa a cikin hikima ta Ubangiji ya ga cewa bari yana so wa'annan abin da suke amfani da shi shine wa'annan kekuna masu kafa uku. Saboda haka ya ce a yi lissafin wannan mutum 40 da suka samu wannan tallafin da aka yi demonstration da su, ya ce straight away foundation ta sa a kera musu wannan kekuna. To wannan abin ne ya sa saboda harkar yanayi na office ba mu iya gabatar da shi a kan lokaci ba, sai da aka ɗauki wajen tsawon wata 2 zuwa 3. Kuma mafi yawanci lokuta na irin wannan shugabanninmu ba su nan, ba sa gari. To wannan abu dai sai yau Allah ya tabbatar da shi. Da safen nan shi Dr. Mujahid ya mun waya cewa ai shi babban kwamanda yana jiran mu ƙarfe 2. Naka ce to ai mu gaskiya ba sai mun zo ba, amma dai tun da ya yi insisting yana so mu zo mu shaida, bari mu zo. Saboda haka ba wani dogon jawabi za mu yi ba, mu kawai muna gode musu, saboda kullum muna faɗa cewa duk abin da ita wannan gidauniya za ta yi, wallahi ba za mu iya mu kaɗai ba, sai mun samu taimako. Taimakon nan shine idan mu mun yi da aljihunmu ko wannan shugaba namu ya yi da aljihunsa, yana buƙatar kuma jajirtattun mutane masu amana, tunda ba zuwa zai yi bibiya cewa ya gani abin da ya ce a yi kaza an yi, sai dai a bashi report. To a cikin hikima tasu shi yasa suka ce suna so yau mu zo mu shaida cewa waɗanda suka yi identifying za su yi benefiting daga wannan abu, mu tabbatar cewa mun kawo kekunan nan guda 50, su kuma mu tabbatar cewa sun yi identifying beneficiaries guda 50 kuma sun danka musu. Amma ba wai don muna da shakka cewa abin da muka yi muka ce a yi za a yi ba. Alhamdulillahi, Allah ya saka da alheri, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Mun gode.
Muna godiya, Chairman Alhaji Sunusi Abdulkadir na Dangote, Aliko Dangote Foundation, da wannan jawabi da kai. Kuma kamar yadda ka faɗa, baka shakkar babban kwamanda. Babban kwamanda wannan ɗaya daga cikin wasu halayensa ne riƙe amana, domin a gashi a shinkafa ma ya nuna, ga kuma wannan abun ya nuna. Kuma ku zo ku gani domin ku tabbatar ku ga yadda aka raba wannan abun, babu haufi a ciki. Sai jawabi na gaba, za mu saurari shi mai gaya mai aiki, wato babban kwamandan Hisba na wannan jihar Kano ga baki ɗaya, wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, tare da kuma ƙaddamar da wannan kekuna a wannan guri a wannan lokaci. Sir, you are welcome.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. To, jawabai sun gabata na dalilin da ya sa Aliko Dangote Foundation suka bayar da wannan tallafi ko gudunmawa.
Ga 'yan uwanmu da suke da larura na ƙafa, waɗanda suka zo wajen raba abinci da aka yi da azumi, kuma ya leƙa da kansa ya ga wasu ma rarrafe suke yi, ba su da keken da za su yi amfani da shi. Don haka ya ce a yi list ɗin iya waɗannan ɗin da suka zo. To shine aka yi list ɗinsu, aka samu wannan adadi, kuma aka kirawo su cewa su zo ga kekunan da aka yi musu alkawari a za a ba su na tallafi daga Aliko Dangote Foundation, ƙarƙashin jagorancin shi Alhaji Sunusi Abdulkadir, wanda shine coordinator na jihohin da suke wannan ɓangare. So da haka Alhaji Sunusi Abdulkadir, a miƙa godiyanmu ga ciyaman Alhaji Aliko Dangote bisa wannan tallafi da ya bama waɗannan wato a 'yan uwa namu masu larurar ƙafafuwa. Muna fata Allah ya saka masa da alheri, Allah ya bunƙasa wannan kamfaninnika nasa, ya kuma ƙara kare shi, ya ƙara masa kuma ƙwazo da imani da ci gaba da tallafawa al'umma akan ayyukan jin kai da ayyukan tausayi. Kuma mun ji ma abin da ya yi a Maiduguri, wanda ya kai tallafi na naira biliyan 1 da miliyan 500. Kuma abin mamaki, a ranar da ya miƙa wannan tallafi, na kirawo Alhaji Jamilu in gaya masa cewa ga fa abin da ya faru a Maiduguri. Sai ce min ai ga mu ni da shi ma a Maiduguri, ga ma shi za ku gaisa. So ya haɗa ni da shi muka gaisa, na yi masa godiya. Ya ce ai ga shi a Maiduguri. Na ce ni kuma gani a birnin Paris, za mu dawo nan da kwana 12. To kawai bayan kwana ɗaya sai na gai a jarida an buga cewa ya ba wa mutanen Maiduguri tallafi na naira biliyan da miliyan 500. Allah saka masa da alheri. Kuma insha Allahu wannan tallafi kamar da kuka gani, gashi an kirawo mutanen, ga su ga kekunansu, kowa yanzu zai hau kekensa. Kuma abin mamaki da shi a Alhaji Abdulkadir yake gaya min, su kansu kekunan za ku ga su ɗin ne suka yi kekunan. Akwai ƙungiyar guragu masu sana'ar ƙere-ƙere. To da aka tashi don su ma a ƙarfafa musu gwiwa, su aka ba wa suka yi aikin. Kun ga dai tuwo na, mai na, nama na, kuma har suɗewan ma dinni. Saboda haka wannan abin naku ne kuma gare ku ya koma. Saboda haka kaga wannan shi ma wani dabara ce na ƙara ƙarfafa wa tattalin arzikin ku gwiwa cewa wato kun sami damar wannan. So muna fata Allah ya saka ma Alhaji Dangote da alkhairi, Alhaji Sunusi Abdulkadir, Allah saka ma da alheri. Kwa 'yan Hizba da ake ta wannan aiki da ku kuma, Allah ya saka muku da alheri. Shugabannin Hizba, gwamnatin jihar Kano da al'umma da ku kanku da kuka samu daman zuwa, ku ci gaba da yi wa wannan bawan addu'a, ku ci gaba da yi wa wannan hukuma addu'a. Akwai abubuwa na tsare-tsare, kuma akwai maganar rabon burodi. Alhaji Abdulkadir, wannan burodi da ake raba 10,000 ya kamata a saka Hizba a ciki kuma a dinga kawowa nan. Kuma na san waɗannan za su samu, kuma sauran al'umma ma za su samu. So insha Allah rabon da ake na burodin nan a saka hukumar Hizba a ciki. Na'am. To insha Allah ta'ala. Saboda yanzu ba abin da kowa ya sallama da kai sai ce yunwa yake ji. Kowa ya sallama da kai sai ce yunwa yake ji. Kuma fa yanzu yunwa ta fara kashe mutane. Yunwa kawai, mutum yana tafiya ya faɗi ya mutu saboda yunwa. An kai fa wannan stage din. So da haka duk abin da za a bayar na abinci ka arena shi. Burodin nan sai ya ceci rai. Sai ya ceci rai. So da haka ba abin da Allah yake so a bayar irin tallafi da taimako na abinci ga mai buƙata. An tambayi manzo Allah, ayyul islamu afdal? Wai duk a musulunci mai Allah ya fi so? Sai shi tud'imu ta'ama. Kai dai kai ta ba da abinci. Wa taqra'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif. Sannan ba abin da yake fusata Allah irin rashin taimakawa marasa ƙarfi. Ko ba abin da ake samun shiga a gurin Allah irin taimakawa mara ƙarfi. Domin kaga duk inda Allah ya fushi ya kai mutum wuta, a cikin laifinsa sai ya haɗa da baya taimakon talaka. Khuzuhu fagulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an faslukuhu. Sai muka ce Allah me yayi wannan ɗauri haka, me yayi? Sai ce innahu kana la yu'minu billahi al-azim. Mai laifinsa na biyu, wala yahuddu ala ta'amil miskin. Yan wuta an tambaye su, ma salakakum fi saqar? Bari ku ji laifinsu. Qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin.
Me laifinku na shiga wuta? Suka ce to ga laifinmu dai daga ciki ba ma ciyar da talakawa. Ra'aita allazi yukadhibu bid-din fadhalika allazi yaɗu al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin wala tahadduna ala ta'amil miskin. Dinda Allah zai bada kuɗi, innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin, ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura falillahi walir rasuli walizil qurba wal yatama wal masakin. Wa alamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu walirrasuli walizil qurba wal yatama wal masakin. Ko ina sai Allah ya shigo da wannan. Kul ma anfaqatum min khairin falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin. Laysa albirra an tuwallu wujuha walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin. Falaqata hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku aw it'amun fi yawmin zi masgaba yatiman za mu qaraba aw miskinan za mu taraba. Saboda haka Allah ya saka Alhaji Dangote da alkhairi, ya ƙara bunƙasa kamfaninsa, abubuwa da yake fuskanta Allah ta'ala ya shiga lamarinsa, yadda yake ta taimaka jama'a da dukiyarsa da ba su aikin yi da taimaka musu da abinci da taimaka musu, Allah ya bunƙasa ayyukansa na kamfaninsa da sauran waɗanda suke ba shi tallafi wajen wannan aiki. Muna fata za a ƙaddamar da wannan da sunan Allah, sai mutum biyu su fito, ɗaya mace ɗaya namiji, a fara fito da kekunan guda biyu mu ga kowa ya hau ya tuƙa na tukunna. Ina Farida Abbas? Hajiya Farida Abbas, faddali. A duba wanda akwai wanda ya sace, ai jawo wanda bai sace ba. Hajiya Farida, kin iya keken ko? Juya shi, juya shi haka. Zai kyau Hajiya Farida. To sai waye kuma? Shi ma ka namiji guda ɗaya kuma. Dama ga kati, kowa an ba shi kati. In aka kawo katin za mu yi stamfi, shikenan ga stamfi an yi na cewa eh shaida. Ko sai an taimaka miki?
Hizba mata. Mata.
Kai, me amfanin ku ne yan hizba? Ku zo ku taimaka mata, yawwa. To riƙe. Ɗan tuƙa mu gani. Kaushe da birki. Yawwa. Yayi. Kamar ya ɗan mata tsawo can gaban.
Suna ɗan gyara shi.
Ok, ana ɗan yi adjusting ko? Don kun je sai a yi mata adjusting. To sai malam wannan ɗan tuƙa mu gani kai ma. Tuƙa mu gani. An karɓi slip ɗinsa ko? To tuƙa mu gani. Ma wannan dama gwani ya iya tuƙa, alhamdulillah. To saboda haka yanzu daga nan za mu tsaya a za mu ba eh? Maryam Alhassan. To, bismillah Maryam Alhassan. Ku zaɓo mata wanda wanne ne ba iska? A ku kawo mai iska. Ku kirawo yanzu masu mai buga iska. Wanda suka sace sai a buga iska. Ga wannan bai sace ba. Yawa, to a taimaka mata. To a bada guri. Shi ma sai an ɗan buga iskan wannan. A kirawo mai buga iska sai a zo a buga iska. Alhamdulillah. To alhamdulillah, da suna Allah mai rahama mai jin kai, yanzu an gabatar, yanzu kuma insha Allahu za a ci gaba da rabawa. Dama ga tsarin da muka yi, wannan katin shi aka basu. Wacce ta karɓa yanzu akwai Abubakar Umar, akwai kuma Farida Abba, akwai ina ɗaya katin na uku. Eh, ina kati na uku? Eh.
So ga tambarin hukumar Hisba a baya, ga sa hannunmu. Duk wanda ya zo da wannan kati, waɗanda ba mu samu damar zuwa ba, in suka zo da wannan kati za mu karɓa. Muna da kwafi irinsa a hannunmu. Da ka zo da shi za a duba shi kenan, za a ɗauka sai a baka kekenka. Wanda kuma suke buƙatan ɗan sabis da kuma buga iska, insha Allah za mu kira wanda yanzu duk zai yi, duk za a gyaggyara muku shi kafin a hau insha Allah. Allah ya saka ma wannan kwamiti da alheri, Allah kuma ya ba mu sa'a, Allah ya mai da ku gida lafiya. Muku jira wani abin ya faru za ku sake ji an kira ku insha Allah ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Takbir da Allah. Kamar da dokuna ko kuma ce masu larurar kafa kenan da mai girma babban kwamandan Hizba ya yi, a Sheikh Aminu Daura.
Yau to shi kenan magana. Da bambanci da wancan.
Za mu gayyaci shi a chairman na Dangote Foundation na jihar Kano, Alhaji Sunusi Abubakar Abdulkadir, da shi ma ya zo ya sampling ya ba wanda zai ba, ko mutum biyu ne zuwa uku. Ina gayyata chairman. Chairman. Muna da mujalla da za mu sani. Kira mana na.
A dubo masu iska ko mana.
Ba zai taɓa faɗuwa ba, mayen ƙarfe ne. Ka gani?
Symbolic abu ne.
Eh, ba matsala.
Suka je gefe da
To ga a wannan daidai lokaci ga chairman na Aliko Dangote Foundation na Kano ya miƙa keke ga Malam Ibrahim Abubakar, gashi nan ya habzi da nasa. Allahu Akbar. To ga kuma Zuwaira, ita ma gashi nan yanzu ta zo za ta karɓi nata, wanda shi Alhaji Sunusi Abdulkadir zai bata. Allahu Akbar. Gashi nan ya karɓi slip ɗinta, kuma gashi ya bata Zuwaira Sharif. Allahu Akbar. So sai na uku. Wasi.
Sai Jummai Abubakar ba?
Yawwa, Jummai Abubakar. To ga ta nan ita ma, ina slip ɗin? To ga ta nan ita ma Alhaji Sunusi Abdulkadir ya karɓi slip ɗinta, gashi nan kuma ya bata keken za ta hau, ita ma za ta yi habzi da nata. Yawwa, gashi nan ana taimaka mata.
Sai kai masa godiya, sai ka kira DG.
To alhamdulillah, madalla. To a nan nake cewa shi chairman ya koma ya zauna. Muna godiya a wannan gaba, muna godiya da wannan raba kekuna da yi. Sai abu na sai wanda yake na ƙarshe, DG, Director General na wannan hukuma, Malam Abba Said Sufi, shi ma zai bayar daga ƙarshe kuma zai mana jawabin godiya. Daga shi in ya bayar zai mana jawabin godiya, sai mu yi addu'a sai mu tashi. Ya sunanka? To gashi nan Malam Haladu zai karɓa, DG ya karɓa, shi ma ya bashi nasa keken. Malam Ahmad, muna go. To alhamdulillah, alhamdulillah, gashi nan shi ma ya karɓi nasa. To sai na biyu. Yaya sunanka? To Malam Ilyasu, gashi nan shi ma babban kwamanda a babban director general zai bashi nasa, ya ba da slip ɗinsa. To gashi nan, to madalla. Yawa, sai ta ƙarshe, ya suna ta ƙarshe ko?
Jamila aje zai.
To gashi nan ya karɓi Nata slip ɗin? Ya sunanki? To, madalla. To, Unaiza Yunus. A da wai mu ɗan kai ce a taƙaita shi komanda ce. Eh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Mai girma babban kwamanda na Hisba na jihar Kano, a Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa, mai girma Deputy Commander General na hukumar Hisba, Dr. Mujahideen, a shugabannin wannan gidauniya na jihar Kano, Aliko Dangote Foundation, Alhaji Sunusi Abdulkadir da tawagarsa, mun ne mana sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A madadin hukumar Hisba ta jihar Kano, muna godiya ga wannan gidauniya, wato Aliko Dangote Foundation, da suka ba da aminci, suka yadda da cewa hukumar Hisba ƙarƙashin Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa, duk irin waɗannan aikace-aikace na alkhairi da suke yi, suna kawo shi wannan hukuma domin isarwa ga al'umma. Muna godiya kuma muna ƙara godiya wa Ubangiji da ya bamu wannan, wato muka samu wannan jajircewar. Allah Ubangiji ya ƙara tsaya mana mu ƙara yin abubuwa na alkhairi irin waɗannan. Muna godiya a madadin mutanen jihar Kano gabaki ɗaya. Muna godiya ga Dangote Foundation. Wannan abu da aka fara, na farko dai an yi da azumi, an yi rabon shinkafa a wannan foundation, aka yi shi a ƙaddamar a Government House, wanda muna nan, shi chairman ya zo, ita Mrs. Zuwaira ta ga yadda suka zo, suna cikin rana suka zo, ba su da abin hawa, suna jan gindi, suna jan ƙafa. Nan take ta yi magana, ta yi raɗa, ta yi magana, aka ce za a kawo musu kekuna. Yau Allah ya kaddara za a ba da waɗannan abubuwa, an bayar. Allah ya saka da alkhairi. Kamar kuma abin da suka saba yi daman da azumi, suna ciyarwa, shi ma ana ba da iftar, wato abin buɗe baki. Kuma wannan hukuma ta Hisba ana kawowa, muna rabawa masu buƙata, masu shan wanda suka kai azumi suna karɓa a wannan hukuma, da abinci da ruwa, har da kwalbar Pepsi ko Coca-Cola. Allah ya saka da alkhairi. Kuma jawabin da shi babban kwamanda ya yi na biredi, shi ma wannan hukuma a ƙara bamu wannan damar wajen zama center wajen raba wannan biredi. Kamar abin da kwamanda ya bayani, wannan biredi zai iya yiwuwa wannan mutum a rana shi kaɗai zai ci, shi kaɗai zai ci a wannan ranar. Wallahi Allah kaɗai ya san irin ladan da za a samu a wannan harka. Akwai bawan Allah da yake kawo abinci a nan hukumar, abincin lunch yake kawowa, da safe ake kawowa, kuma gidana ba ni da nisa da shi. In ka gani inda ake tururuwa daga gurare, daga Sabon Gari mutum zai zo a ƙasa. Wannan abincin kana ganin sa ka san wannan abincin da ya ci a rana, wallahi ba zai ƙara cin wani abincin ba, kuma gobe zai ƙara zuwa ya karɓa. Abin da suke yi kenan. Wannan matsala da muka shiga, Allah ka yanke mana, Allah ka yaye mana wannan masifa. Allah Ubangiji, wannan jawabai da shi babban kwamanda yayi faɗakarwa ce, kuma ina ma wannan za a sa shi a gidajen rediyo, wanda ba su ji ba su sami galabar jin wannan abu, domin masu shi su ji garaɓasa da take ciki da kuma azaba da take ciki, wanda ya yi rowa ya ƙi ciyar da miskini ana wannan yanayi, wannan yanayi na tsanani. Allah Ubangiji ya yi mana. Aliko Dangote ya yi rawar gani, ya je Maiduguri, wannan bala'i da ya same su, ya bayar da biliyan 1. Shi babban kwamanda ya ce biliyan 1 da miliyan 500. To zan faɗa da Hausa sosai, miliyan 1000 da miliyan 500. Yau dan a san yawansu, miliyan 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 guda 1000 da kuma miliyan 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 guda 500, a ga miliyan 1,000 da miliyan 500. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara wa mahaifiyarsa lafiya, Allah Ubangiji ya raba su da ita lafiya. Abin da ake challenges ɗinsa na wannan harka na refinery ɗinsa, Allah ya tsaya masa, Allah ya yi tawassuli da waɗannan aikace-aikace da yake na alkhairi, Allah ya tsaya masa, Allah ya sa shi ba shi ikon turmishe hancin masu yi masa hassada. Allah Ubangiji ya mai da kowa da gida da alkhairi, ya mai da shi kowa gida lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ya ƙara lafiya. Mai girma DG kenan muka saurara da jawabinsa.
Na godiya. A wannan gaba mun zo ƙarshen wannan taro. Da izinin mai girma babban kwamandan Hisba, zan gayyaci ACG Dr. Jamilu Lawal Ajiya domin ya rufe mana wannan zama da addu'a.
Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa, muna roƙonka da sifofinka tsarkaka. Allah madaukin sarki, wannan bawan Allah da ya faranta waɗannan bayin naka, Allah muna roƙonka ka albarkace shi, Allah ka kare shi, Allah ka bunƙasa dukiyarsa. Waɗannan alkhairi da yake yi a wannan ƙasa tamu, Allah madaukin sarki ka ƙaro su da yawa. Allah ka inganta rayuwarsa, Allah ka ba shi lafiya, ka daɗa ƙarfafarsa da mashawarta waɗanda za su ba shawara akan halin da al'umman nan take ciki, kuma a ci gaba da samun tallafi mai yawa. Allah ka ba shi kariya, Allah ka bunƙasa dukiyarsa. Wannan hukuma da amincin ta ya fito fili, Allah madaukin sarki ya kaddara za ta jagoranci wannan mukaddasan babban kwamanda, muna roƙo Allah madaukin sarki ya musu jangora. Allah albarkaci wannan hukuma, wannan gari namu, Allah madaukin sarki ya masa albarka. Allah ya ba mu kariya ta musamman. Dukkan al'ummar musulmi da suke rayuwa cikin wannan ƙasa, Allah ka amintar da su. Wuraren da ake fama da fitintunu, jihar Katsina, Zamfara da sauran jihohi, Allah ka saukan musu da aminci. Allah ka amintar da mu baki ɗaya. Hali na damuwa da kunci da al'umma take ciki, Allah muna roƙonka, Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka kawo mana sassauci, Allah ka ƙara mana damuna mai albarka. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma aminna fi awtanina wa asli a'immatana wa ulata umurina. Allahumma ij'alna min ar-rashidin. Allahumma ij'alna min ar-rashidin. Allahumma ij'alna min ar-rashidin. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. Ina kira ga su waɗanda aka ba wannan tallafi, yanda suke cike da farin ciki, su yi amfani da wannan damar kuma su roƙawa shi wanda ya wannan alkhairi da sauran jagorori kamar shi wakilin sanana Alhaji Sunusi, Allah madaukin sarki ya karɓi aikin da suka yi, Allah albarkace su, Allah ya ba su kariya, Allah ka amintar da mu. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi
Ka bauta ma kullum suna hana mummuna, Rabbi don kadda a saɓa ma, duk sun yi ne domin Allah ga.